A matsayinka na gwamnan jihar Borno, yaya ka ji bayan samun labarin fashewar da ta yi sanadin mutuwar mutane da dama?
Ba wanda ya ji zafin shi kamar ni, don saboda burina shine in bar Borno ba komi kafin tafi. Ga abin da kuma na ji, amma insha Allah ba wani abu ba ne. Dama muna da labari kowanne sallah, duk wanda yana cikin Maiduguri yana da wannan tarihin. Kowanne sallah in ya kusa muna mai da hankali don saboda sai an tura mana masu bom-bom.
To idan ka ce kun san cewa ana tura muku masu bam-bam, me yasa ba ku ɗauki matakan da ya kamata ku ɗauka ba kafin a kai wannan harin?
An ɗauki matakin da ya kamata. Ka san Maiduguri babban gari ne, ba za mu hana kowa tafiya ba. Wanda yana so ya zalunce mutum ko a cikin ɗakin shi ma zai iya yi. Fisabilillahi sojoji da Civilian JTF namu da mu da intelligence namu duka mun ɗauki matakai. Kin san wannan abun nan shi ba za ka san wanda zai yi wannan abun ba gun da yake ba. Wato akwai abin da a turanci ana faɗa, it's very difficult to deal with an enemy that you don't see him. Kwanan nan ana yaki ne a cikin Sambisa. To duk lokacin da ana yaki a daji za a tura su a fita, kuma su ma za su tsaya su tabbatar cewa su san nuna cewa suna da ƙarfi, kuma hankalinmu mu bar dajin mu zo cikin gari. Muna da irin wayannan labaru.
Wato kana cewa hankalinku ya ragu ne?
Eh, hankalinmu ya ragu don saboda ana yaki a daji. Kullum in ana yaki a daji su sun fito. Karin kana in kina lura an yi attacking Konduga, an yi attacking Mainti, an yi attacking Ngoshe, an yi attacking Kukawa. Duk wayannan abubuwa wanda operation ɗin da ana a Sambisa ɗin ne yaran sun fito. Wato su ma suna so su gani an yi mana rauni a cikin gari don saboda mu bar su su zanna a daji. Amma wannan abun kamar yadda kika faɗa, na ji zafin shi, mun ji zafin shi, amma dai ni musulmi ne, alhamdulillah ala kulli halin, insha Allah, wallahi tallahi Boko Haram ba zai sake yin tasiri a Borno ba.
Tunda ka ce kana fatan Boko Haram ba za ta sake tasiri a jihar Borno ba, yanzu bayan faruwar waɗannan hare-haren, shin kun gane su waye suka kai harin?
Kin san akwai wasu maganganun da mutum ba zai iya magana a cikin talabijin ba, amma mutane biyar ne suka shiga Maiduguri masu suicide bombers. Uku sun tada shi, biyu ba su tada ba. Yanzu nan yadda nake miki magana, shi ya sa an jima kaɗan zan yi magana. Mutane su yi hankali ranar sallar nan.
To su biyun suna ina?
Muna kan neman su. Kin san inda an san gunda suke tabbas haka, amma ai muna da labari su guda biyar suka shiga.
So a halin yanzu biyu suna cikin gari.
Eh, yadda muka ci, amma muna kan yi shi ya sa muna kan bincike. Kuma ba wani abin da za mu yi magana baki ba, amma ina son sanar ma mutane sallah kowa ya yi kusa da shi, kowa ya mai da hankali. Don saboda muna da labarin su guda biyar suka shiga.
To idan kana cewa a da kun samu labarin cewa za a kai wannan harin, kun ɗauki matakan da ya kamata, amma hankalinku ya rabu biyu ne. Yanzu da kuke da labarin cewa akwai sauran mutum biyu a cikin garin nan, waɗanne matakai kuka ɗauka don tabbatar da cewa ba a sake samun abin da ya faru ba kwanakin nan?
Hajiya, kamar yadda na gaya miki fa, wannan abin sai dai wanda yana cikin nan zai gane. Ba abun wasa ba ne. Ki duba Maiduguri nan. A cikin Maiduguri mutane ya kai miliyan 4, 5. Da wahala mutum ya ce mutane da miliyan 5 ko miliyan 4 nan kowannensu a shiga gidansu a tabbatar abin da yake ciki. To dama matakan da muke ɗaukawa shine matakan da za a shigo cikin gari a yi checking, a yi checking duk wanda suna zuwa Maiduguri nan ma akwai wahala. To in kin yi wannan, ina wanda suna cikin gari fa? In wani munafurci yake da shi yana cikin gari ne yake so ya yi wannan abin ya yake. Amma mun ɗauki mataki sosai, matakai sosai.
Kamar me waɗannan matakai?
Shi ba za a security issues ai ba za ka fita. Ai na bayana miki shi kenan. Ai wanda suna nan din ai sun ji maganan kenan. Amma mun tashi mun tsaya daka. Tsayin daka insha Allah za mu tabbatar cewa da yardan Allah bi iznillah wannan abin ba zai faru ba.
'Yan Najeriya na ta ƙorafe-ƙorafen cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ba su zo nan Maiduguri domin jajantawa ba, sun tafi Birtaniya, ba su fasa zuwa wannan ziyarar da suka tsara zuwa ba. Shin kai yaya ka ji?
Ai ni a Saudiya nake tukuna, ni ma na zo. Kuma ai in ka kin ji labari shugaban kasa ya ce duka chief of army staff da service chief su zo Maiduguri. Kuma ina gani bana nan sun dawo. To wanne irin zuwan shugaban kasa muke so fiye da haka? Kuma insha Allah zai zo. Kuma na tabbatar miki cewa kwanan nan kin san ni Professor Zulum.
Ba tsoro nake ji ba, gaskiya nake faɗa. Kwanan nan da wayannan abubuwa ya faru, shugaban kasa ya saki dubbin miliyoyin kuɗi dollars don saboda a fara yaki a tafkin Chadi, wanda ana ce kuɗin MNJTF, kuma ya ba kuɗi ma sojoji da Air Force da Navy musamman su tashi su yi kawo ƙarshen wannan yaƙin a ƙasar Borno da ƙasar North East a Najeriya.
To kai ka je ka ga waɗannan mutanen a asibiti?
Yanzu na zo na gaya miki deputy governor nawa yana nan. Ba wanda zai gaya min a Najeriya ba na zuwa. Duk abin da ya faru a Borno State tun da na zama gwamna zuwa yau, ba gunda ba na zuwa. Ba gunda wajen da Boko Haram suke ban shiga ba. Ba wani hararen da ba a yi mun ba. So duk wanda ya zo a nan ya ce min wai cewa ban tafi wani waje ba, ai bai mun adalci ba.
To ya zuwa yanzu waɗanda suke asibiti ko kuma 'yan uwan waɗanda suka rasu a wannan hare-haren, shin wani tallafi gwamnatin jiha ta ba su?
A'a, ai maganan tallafi ai ba za a yi mana magana ba. Ai wannan, ai gwamnatin Borno kowa ya san cewa yana tallafi. Shi mutuwan nan ba yau kadai aka yi ba ai. Ya ana mutuwa. Kuma kamar yadda ana faɗa, mutane 20 da wani abu ne suka rasu. 28 ne suka rasu. Sauran sun ji rauni. Biiznillah, gwamnatin Borno, gwamnatin tarayya ba zai bar su haka ba. Za mu tabbatar cewa mun yi adalci, za mu tabbatar cewa mun taimaki iyalansu. Kuma fa a tuna dubban mutanen da suka rasu a Borno State, ba fata muke ba, muna fata insha Allah wannan abun zai wuce kuma gwamnati zai tashi ya taimaka musu.
A cikin kwanakin nan sai aka ga kaman an samu tsaro da zaman lafiya a jihar Borno. Kwatsam sai abubuwa suka fara canzawa. Shin me ya canza ne?
Dalilai da yawa ne kamar yadda na gaya miki. Kwanan nan an yi yaki a Timbuktu Triangle, ana yaki a Sambisa. So duk lokacin da wayannan yaƙin nan sojoji da mutanenmu suna yaki a daji, su ma za su fita su tabbatar cewa su nuna mana cewa suna da ƙarfi. Wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, amma wallahi ina gaya miki cewa ba dai sun zo sun yi defeating namu ba. Ana maganan nan ba ki ji abin da ya faru a Malam Fatori ba. Shekaran jiya fiye da sama da mutane 100 aka kashe Boko Haram, kuma bindigogin su ma wheelbarrow aka ɗauka. Ba a yi magana ba wanda suka kawo attack a Konduga nan mun kashe sun kai 40, 50. Da wanda aka kai an je an kai hari Marte. To ana magana yadda suke da a duba nasarar da muka yi a wajen gwamnati da muka yi a wajen ta yaran mu wanda muna ce Civilian JTF da sojoji da police da abin nan.
Amma 'yan Maiduguri suna ganin kamar shin yanzu za a iya cewa Boko Haram ta dawo da ayyukanta da ƙarfi da ƙarfi cikin Maiduguri ko cikin Borno?
Ba wanda zai fada kuma ba zai yiwu ba. Kuma dama kuma zan gaya miki, duk lokacin da mun fara zuwa election, kusa election, kusan zaɓuɓɓuka, muna da irin wayannan masifun da yake faruwa. Amma insha Allah yana son baki tabbaci da sunan Allah, azumin nan wannan masifan ba zai je ko ina ba, za mu gama. Kuma na tabbatar ma mutanen Borno kowa ya bar hankalin shi, Boko Haram ba zai sake ɗaukan Borno ba.
To gwamna, ka ce kuna da labarin cewa duk lokacin da aka kusan zuwa lokacin siyasa ana samun waɗannan matsalolin, kuma duba da hare-haren da ake kawowa a kwanakin nan zuwa Maiduguri da jihar Borno. Hakan na nufin cewa shekara fiye da 15 ana fuskantar wannan matsalar a jihar Borno. Shin me yasa ba a kawo ƙarshen matsalar ba ne? Shin sun gagari gwamnati ne?
Ba ta'addanci a kasan waje ne wai? Amerika ma ana yi ai. Ba mu ce na gaya miki, ni ban ce miki mun gama da wayannan mutanen ba. Suna nan. Muna ƙoƙarin mu. Kuma na riga na tabbatar miki cewa insha Allah ba su gagare gwamnati ba. Muna kan yin shi. Da fatan ko ke in kina so ki adalci, ba wani mutum da ba zai yi min adalci a Najeriya cewa ba na ƙoƙari ba. Mun tsaya kan daka. Insha Allah za mu kawo ƙarshen shi. Ba su gagare mu ba, muna kan yi.
Akwai masu alaƙanta wato waɗannan matsalolin tsaron da ake fuskanta a jihar Borno da talauci da rashin ayyukan yi ga matasan gari da kuma tura yara da ake yi zuwa bara. Wasu na ganin kamar gazawar ku gwamnati ne ke janyo waɗannan matsalolin. Me za ka ce?
Abin da muke yi don saboda mu tabbatar cewa mun rage talauci sai Allah ya sani. Kuma kin sani shekara 10 da ya wuce ko 16 da ya wuce ina ana noma. Mun buɗe gari ba gunda ba noma a Borno. Yau duk wanda ya yi noma a Borno ba wanda zai ce bai samu abincin shekara ba. So don saboda haka muna sane da wannan abu. Shi talaucin nan a Najeriya ba Borno kaɗai ba ne. Ki duba indices na poverty. So wannan abun ba rana ɗaya ba ne za a saukar. Gwamnati yana ƙoƙari, kuma kin san cewa da masifan nan ya faru tattalin arziki Borno ya yi baya. Federal government tana taimakawa, mu muna taimakawa, ba amma abin da za a ce kwana ɗaya kwasam gaba ɗaya ana ragewa ba.
To a ƙarshe gwamna, wasu 'yan jihar Borno da na zanta da su sun nuna min cewa sun cire rai kan samun zaman lafiya a Borno saboda a kullum kullum za a samu zaman lafiya sai kuma abin ya koma baya. Wata mahaifiya da na zanta da ita a asibiti ta samu raunuka sakamakon waɗannan hare-haren, ta rasa 'yarta 'yar shekara 12. Ta gaya min cewa ita ranta ma bai ɓaci ba da ta rasa 'yarta, ba ta ji komai ba saboda kusan kullum cikin rasa 'ya'yanta take da 'yan uwanta da mutanen da ke kusa da ita. Shin ganin cewa 'yan Borno kamar sun cire rai, sun cire tsammani cewa za a kawo ƙarshen wannan matsalar, me za ka ce musu? Me za ka ce ma 'yan Borno?
Shekara 10 sha wani abu da muka ɗauka bayan gidan Shehu wannan ba mutum ko ɗaya. Baya da zaki ki zo Borno ki kwana 2 haka. Hanya ɗaya ne kawai a buɗe a Borno daga nan zuwa Kano, ba wani hanya da muke da shi. Kasuwanci ana yau ba ta da bomba Maiduguri shekara nawa ne in ba guda ɗayan da ya tashi ba. So duk wani mutum, mutane za su iya su yi magana yadda suke so, amma duk la taqnatu min rahmatillah. Mu ba mu cire tsammani a rahaman Allah ba. Kuma mun yi nasara. Dama shi yana ma'al usri yusra ne. Duk masifa Allah ya kawo, Allah zai ɗaga shi, kuma mun tsaya mun samu sauƙi. Za ki iya ki ji magana bakin mutum ɗaya, amma ki je ki zagaya Borno gaba ɗaya ki interview mutane 100 ki ce Borno an samu sauƙi ko ba a samu ba. Amma shi wanda kin tambaya abu ya same shi, kuma muna jajanta mata, ba mu ce wani abu ba, amma mu ba mu cire tsammani ba, kai mu ma mun sha kansu ma. Don saboda magana da ana magana a je a duba cikin Maiduguri da na da da na yanzu. Da kin isa ki je Gamboru Ngala, kin isa ki je Bama, akwai Bama mutane, akwai mutane a Gwoza, akwai mutane a Kukawa, akwai local government da ba mutane ne, ba local government da ba mutane. So alhamdulillah.